من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 27 ga watan biyu shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 20 ga watan biyar shekara ta 2001 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Matashiyar magana da muka tsaya a baya a kanta babin raba, yau kuma za mu tashi babin nafaka. Wannan kuma shine darasi na 97. Babin nafaka, wato babu da yake magana dangane da nau'uka na ciyarwa, domin annafaqat jam'i ne na kalmar annafaqa. Lafazin annafaqa a larabci yana nufin inqita shay'i wa dhahabi, wato yankewar abu a neme shi a rasa. Wannan shine abin da ake kira annafaqa a larabci. Amma a cikin harshen shari'a abin da ake kira da nafaka kifayatu man yaminuhu ta'aman wa maskanan wa tawadu'uhuma. Kifayatu man yaminuhu ta'aman wa maskanan wa tawadu'uhuma, wato gamsar da wanda za ka ciyar din, ka gamsar da shi ta fuskar abinci, ta fuskar wurin kwana da kuma abin da yake ya da. An gane ko? Abinci, wurin kwana da abin da yake da alaƙa da a cikin maganar abinci akwai sutura, sannan kuma a cikin maganar wurin kwana akwai shimfiɗar wurin kwana. Duk wanda aka ce wajibi ne ka ciyar da shi, ka zaunar da shi, ka ga ana nufin ka ba masu daki ɗanki ba komai a ciki ba, dole akwai shimfiɗa bil ma'ruf da abin da yake sananne cewa shi ne ya kamata a yi a matsayin shimfiɗa, ba tare da an wulaƙanta ba, ba tare kuma da an yi almubazzaranci ba. Wannan ne shi ne abin da ake kira da annafaka. An gane ku? Sannan nau'ika na nafaka wato guda biyu ne. Akwai annafaka alwajiba, ciyarwa ta dole ta tilas. Akwai kuma annafaka ghairu wajiba, ciyarwa da ba ta tilas ba. Sannan kuma baya da haka nau'ikan ciyarwa ta tilas akwai zakka, ciyarwa ce ta dole, za ka ware wani abu cikin kuɗinka ka bayar da waɗanda suke na buƙata, waɗanda Allah ya lissafa cikin faɗinsa: inna masarakatun lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimina wa fi sabilillah wa ibn sabil fariidatan min Allah. Wannan nafaka ce ta tilas. Sannan kuma annazar, mutumin da ya bakance cewa zai yanka rago ya kyautar da sadakan, ya kyautar da naman ko ya sadaukar da naman fi sabilillah, ko zai yanka raƙumi, ko zai ciyar da abinci adadin mudu kaza, shi ma wannan ciyarwa ce ta wajibi idan mutum ya yi bakance. An gane ku? Sannan yana daga cikin nau'uka na ciyarwa ta tilas ciyar da matarka, ciyar da kanka, ciyar da iyayenka waɗanda suka gajiya, ko ƴaƴanka waɗanda suke yara ba su kai baligai ba. Duk wani na cikin nau'uka na ciyarwa ta wajibi. Amma nau'uka ko kaɗan daga cikin samfurin ciyarwa da suke nafila, kamar sadaka da za ka bayar ga miskini wanda ba ta dole ba, sadaka ta ganin dama da dai sauran. Babin nafaqat, babu ne da yake magana dangane da nau'uka na ciyarwa. An Aisha radiyallahu anha qalat: دخلت هند بنت عتبة امرأة أبي سفيان على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقالت: يا رسول الله، إن أبا سفيان رجل شحيح لا يعطيني من النفقة ما يكفيني ويكفي بني إلا ما أخذت من ماله بغير علمه، فهل علي في ذلك من جناح؟ فقال: خذي من ماله بالمعروف ما يكفيك ويكفي بنيك. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga ummuna Aisha, Allah ta kare da gare ta. قالت دخلت هند بنت عتبة، ما تنبه من سنة هند بنت عتبة امرأة أبي سفيان، ما ترى أبي سفيان kenan, ta shiga ala Rasulullah wurin manzon Allah ira da amincin Allah tabbata gare. فقالت تجد يا رسول الله، يا من الله، إن أبا سفيان رجل شحيح، لم أبو سفيان mutum ne baro. Lafazin الشح Wato ba wai rowa ba kaɗai, ga rowa ga kwaɗayin na wani. Da ka idan an ce mutum sahi, mutumin da shi in ya samu naki ba zai bayar ba, kuma in ya zama mutane yana sa rai zai zo ya kwaɗayi da zalama har sai an ba shi. To wannan shi ne sai a ce mutum rajulun sahih. Kuma sahih ala wazni fa'il, siga ce ta mubalaga. Akan ce kabir, ma'ana kasirul qudra. Akan ce alim, ana nufin kasirul ilmi wa wasi'ul ilmi. Kamar da an ce aka ce sahih, ana nufin kasirul fiqh, mai yawan kwaɗayi, mai yawan yawan. Ita tana ba da shaida game da mijinta. Tace inna Aba Sufyan rajulun shahih la yuqimu min an-nafaqati ma yakfini, baya bani abin da ya shafi ciyarwa, abin da ke iya wadatar da ni wa yake da niyya ha kuma ya wadatar da ƴaƴana, illa ma asabtu min malihi bi ghairi ilmihi, sai ba abin da na ɗauka cikin dukiyarsa ba tare da sanin sa ba. Amma in na biya masa shi kuɗin ke ganin da zai bani da kuɗin abincin da zai bani wanda ba zai ishe ni ba ne ballanta na ƴaƴana, ga shi kuma yana da kuɗin da ya bayar da shi ba. To da ku sai nake amfani da wannan dama wajen ɗaukar wani abu cikin dukiyarsa ba tare da sanin sa ba. Fa hal alayya fi zalika min junah? Shin a cikin haka akwai laifi? Ma'ana ɗaukar wani abu na dukiyarsa ɗin ba tare da ya sani ba, bai in ciyar da kaina da iyalina. Fa qal, sai manzon Allah ya ce khudhi min malihi bil ma'ruf, ba kuma ki ɗauke wani abu cikin dukiyarsa ta hanyar da ta dace, ma yakfiki, dan abin da zai ishe ki, wa yakfi da minki da kuma ƴaƴan ki ɗauka ko da bai kuma babu laifi. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka yi. An bayyana ko? Wannan hadisi yana nuna mana hukunce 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 hukuncen fiqh. Kaɗan daga ciki, a ce ya halatta mutum ya yi magana da mace ajnabiyya, abin da aka hana shi ne salwa, ke bantuwa da ita. Amma dan ko magana da ita a gaban matarka tana nan ko a gaban waɗansu mutane suna nan, ko da su waɗannan mutanen ba muharramanta ba ne, yin magana da ita ɗin in buƙata ta kama, wannan baya zama haramun cikin addinin musulmi. Mun fahimci haka ta yadda ita abin da ta zo ga manzon Allah take masa tambaya. Manzon Allah ai rajulun ajnabi ne anha, mutum ne ajnabi dan baya cikin muharramanta. To amma bai ke kanta da ita ba, tare da shi akwai ummu na Aisha, Allah ta kare da gare ta, wadda ta rawaito hadisi. Ina ga ta fahimta. Sannan kuma abu na biyu, wannan yana nuna a ce idan mace mijinta baya ba ta abin da zai wadace ta ita da ƴaƴanta, ya halatta ta ɗauka a cikin dukiyarta ko ba ta sanin ta ba abin da za ta ci abinci ita da ƴaƴanta. To amma nan gurin manzon Allah ya kai ya ce bil ma'ruf. Idan an ce al ma'ruf shine al urf, ta hanya sananniya, ma'ana matsayin miji irin naki a gari irin naku, a al'adar ku, menene abin da miji irin naki zai iya ciyar da iyalinsa wanda za a ga cewa eh lalle bai yi ƙauro ba, sannan kuma bai yi almubazzaranci ba? Tsakatsakiyar abin da miji wanda yake da tattalin arziki irin namiji ke zai bayar a al'adar gari irin naku, to gargadon wannan abin ne shari'a ta miki izini ki ɗauka ko da bai sani ba. Ina fatan kun fahimta. Inda a ce matsayin mijinki abin da zai iya baki a yini na kuɗin ce ne ke da ya'yanki shi ne ₦100. A al'adar garin yanayin wadatarsa, wannan ₦100 shi ne abin da zai iya bayarwa. Ya fi ƙarfin ₦30 ko 50, amma kuma ₦150 ko 200 ta fi ƙarfinsa. To sa'ilin nan ki ɗauki ₦100 ɗin shi ne bil ma'ruf ɗin a shari'anci. Idan kika ɗauki 150 dan kawai an ce za a ki ɗauka ko bai sani ba, ya zama bil ma'ruf? Bai zama bil ma'ruf ba, shi ne zalunci kenan, da haka bai halatta ba. Ina fatan kuna fahimtar wannan. Dan shi al-ma'ruf din kamar da na faɗa shi ne al-urf. Al-urf kuma yaya mutane suka saba a gare mutum mai matsayi iri kaza, mutumin da yake matakin albashi, misali mataki na 9, ko mutumin da yake mataki na 10, ko mutumin da yake na mataki na 12, menene gargadon abin da zai bayar kuɗin abinci a gidansa wanda ba za a ce ya yi ƙauro ba, ba za a ce ya bayar kuma da yawa ba? To wannan gargadon abin da aka saba shi ne abin da za su ɗauka, ko ya sani ko bai sani ba, shi ne dinare. Allah ne ko kuma shi Allah ya mutunta cikin Alƙur'ani, wa ashiruhunna bil ma'ruf, shi ne dai al-ma'ruf din. Kuma shi ake nufi cikin faɗin Allah ta'ala at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ka riƙe matarka da abin da miji shi ne sananne a garin cewa mai matsayin irin naka in ya yi wa wanka kaza, to shi ne abin da yake daidai ƙarfin su sai da babu in da ya kali. To wannan shi ne al-ma'ruf din da ake buƙata.
Dukkan mutumin da yake da ƙarfin da zai iya ba da shekaru ₦100, sai ya zo yake yan kolo ya ba da ₦30, to ya zalunci kuma. Ko ala kalbi ya zama ba ya cikin mutane masu kyautawa, ba ya cikin wanda za a lissafa cikin adalai. Duk mutumin da yake ƙarfin da zai iya ba da ₦50, amma sai yake kwange ya ba da ₦25 ko 30, ya yi kauro. Idan mun ta ala kuma ya siffanta bayan sa na gari, sai ya kuma wallazi ne za an tafi lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Shine waɗanda yake tashi cewa lam yusrifu, ba ta yin israfi, shine wuce gona da iri. Sannan wa lam yaqturu, ko ba ta yin kauro, wa kana bayna zalika qawama, suna tsakatsakiya ne tsakanin kauro da almubazzaranci, tafarki da tsakiyar su suke ɗaukar koyo. Kun fahimce mu da kyau? Sannan wannan na nuna cewa idan ka je ka kai mutum ƙara wurin wanda zai tsawata maka, sai ki ƙara ɗin ne, shin ana lissafa shi a cikin riba? Ba ya cikin riba, ba za a ce ta yi da shi ba. Domin yi da mutum shine ka faɗa abin a wurin da ba ƙara ne ko shi ba, kawai ta faɗi laifinsa ne don ta tsawata majalisin da kuke hira a ji daɗi wani ya laifi, ba nufin gyara take ba. Amma duk mutumin da yake da laifi sai ka faɗa a gaba da shi, niyyar zuciyarka shine dan a yi masa faɗa ya gyara, to wannan ba a ta ta yi ba. Da wannan haka daga shi ta zo ta kawo ƙarar mijin da wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce rajulun sahihun, mutum ne mai tsaure wajen ciyarwa. Yanzu wannan za a ce ta yi jiba kamar kuma ta fi ƙara ne, ta fi ƙara, da haka ba za a kama ta da laifin jiba ba. Ko ma idan ko wannan ba za a kama ta da laifin jiba ba, matuƙar ka isar da mutum wurin da za a gyara kuma da niyyar hakan ta zo a zuciyarka. Dan inna mal a'malu binniyat wa inna likulli imrin ma nawa. Sannan abu na ƙarshe da za mu iya faɗa a halin yanzu, ba wai shi kaɗai cikin hadisin ba, amma da wani za mu fito a kansa. Suka ce abin da manzon Allah ya faɗa yake ko min ma bi bil ma'ruf, ku ɗauki wani abu cikin dukiyar ta bil ma'ruf ta hanyar kuɗin. To wai hukunci ne manzon Allah yi ko kuma fatawa ce ya baka? Me manzon Allah yi? Hukunci ne ko fatawa ce? Waɗansu malamai suka ce fatawa ce manzon Allah ya bayar, waɗansu suka ce hukunci. A gaskiyar al'amari fatawa ce manzon Allah ya bayar. Domin wani hukunci ne zan kira yi ko kuma an yi hukunci. Ina ga tan fahimta. In hukunci ne sai an yi da ta fi kara ko ta ce ko an yi hukunci ba za a kira mutum yanzu ba, dole sai an kira shi an ji ta bakin sa. Amma manzo Allah ya ɗauki abin da ta bayar kamar a matsayin labari ne. Yanzu idan an samu labari makamancin wannan ya zama gaske, menene fatawar da za ta bayar? Sai manzo Allah ya ba da fatawa. Ba haka da hukunci ne Allah ya bayar ba. Domin inda hukunci ya bayar da abin ya shafe ta ne ita kadai, ita da Abu Sufyan. Amma tunda fatawa ce ta shafe ta kuma ta shafi wanda take cikin halin irin nasu daga nan har ta kiyama. Duk wanda ita ma mijin ta yake a wannan matsayin, ita ma daidai ne da ake da ita ko zai min ma bil ma'ruf la yakfi wa yakfi da min har gobe har gobe har baka. Dan aka samu wata mijin ta zanto mai tsayo, mai tsayo, baya ba ta zai wadatar da ita, ita da ya'yanta, ita ma babu laifi ta ɗauki abin da yake bil ma'ruf. Kar ku manta da kalmar bil ma'ruf, sai sa da fara bincike a kanta. Dan kai kan waje da ƙofa sai kasance na goyi ko ya mijinta yar malami kullum ta tashi aljihun ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta ɗauki abin da ko ta da haƙƙi ko za ta da haƙƙi, wannan kuma sai Allah ya kama ta biyu. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. وعن طارق المحاربي رضي الله عنه قال: قدمنا المدينة فإذا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قائم على المنبر يخطب الناس ويقول: يد المعطي العليا، يبدأ بمن تكون أمك وأباك وأختك وأخاك ثم أدناك فأدناك. رواه النسائي وصححه ابن حبان والدارقطني. وانا حديث عن كربه daga Tariq al-Muharibi, Allah ya kare jabiri, ya ce kadimna al-madinata, mun zo Madina ni da ɗan garin mu ko ni da waɗanda muke tare da su. Fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun ala minbar, sai aka yi dace lokacin da muka je Madina, manzon Allah na kan minbar yana tsaye, yaqidun nas, yana wa mutane hutuba, wa yaqulu, cikin abin da ya faɗa har yana cewa yadda mafi al-ulya, hannun mai bayarwa ita ce hannu maɗaukakiyar hannu, maɗaukakin hannu shine hannun mai bayarwa. Wabda bi man ta'ul, da haka ka fara da wanda ya zama tilas ɗaukar nauyin da gare ka. Ya zama tilas ɗaukar nauyin da gare ka, sai ce umma, mahaifiyarka, wa aba, da mahaifinka, wa uktak, da ƴar uwarka da kiya ko kanwa, Wa akhak, da ɗan uwanka namiji, wa ko kani, thumma adnaka fa adnak, sannan makusanci, sannan makusanci. Ina ba dan fahimta. Wato wannan hadisi yana nuna mai bayarwa shi ne madauki, mai karɓa shi ne wanda ya sami a ƙasa. Da wannan ne Ubangiji ta ala ya fifi tsakanin da kan kiyama, idan shi ne ke da tilas ɗin ciyarwa. Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Sai ta me yasa suka ranto qawwamuna 'ala an-nisa? Sai ce bima faddala Allah ba'dahum 'ala ba'd, na ɗaya kenan, wa bima anfaqu min amwalihim, abu na biyu kenan. Wato kenan ɗa namiji ya samu fifiko da ɗaukaka a kan kwamaki saboda al'amura guda biyu. Abu na farko, tafdilullah subhanahu wa ta'ala rijala ala nisa. Allah ya ga dama cikin kudura ta da masi'a ta da kaddara wasa namiji ne ke da daraja, hakan Allah ya zartar kuma ya halitta ya duka, yayi kuma zai a cikin ke da haka ya ga dama shi ya halitta, ya ce namiji ne ke da fifiko shine bima faddala Allah ba'dahum ala ba'd. Na ɗaya kenan. Abu na biyu da yake ƙara ma namiji daraja, wa bima anfaqu min amwali, saboda abin da suke ciyarwa na dukiya da su mata din, abin da ciyar da su da su kafin da sa su bukatun da muke, abin da yake ciyarwa na abin da ya shafi abinci da abin sha da sutura da wurin kwana da sauran waɗansu bukatu na rayuwa, wannan abin da yake bayarwa shi ne ya ƙara masa daraja cikin addini. Ina fata an fahimta. To da haka sai aka nuna hannun da ke bayarwa shi ne hannu na ɗauki. Za ka ko da hannun mai kyauta da wanda yake karɓar kyauta da wani hannu ya fi daraja, hannun da yake bayarwa sai mai kyauta, wanda yake bayarwa shi ne mai daraja. Wato ta ga shi ne a sama ba aka ce yadul mar'i al-ulya. An gane ko? Hannun mai bayarwa shi ne al-ulya, maɗaukakin hannu. Kaga maɗaukaki ne hissan ko ma'ana. A ganin ido wannan ya gama mai bayarwa, sannan a ma'ananta a wurin Allah ta fuskan balla wannan ya gama mai bayarwa din hissan wa ma'ana lokacin wasu laha. Lalle hannun da ke bayarwa shi ke da a kan hannun da yake karɓa. Wannan hadisi a nan take yana zabar da mutum da zaman ko ba suke kansa nan da mutane ne ɗaukaka. An gane ko? Da zan ko ba su kyauta dan mu samu ɗaukaka, dan saboda da yin kyauta ne mutum ke samun ɗaukaka wato ainihin a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, musamman idan mutum yana yi don Allah. Sannan kuma hadisi na nuna mana nau'ukan mutanen da ya zama wajibi ciyar da su. Mahaifa yake ummar wa ada, sannan ɗan uwa ukhtat wa akhat, sannan dangi sun ba abnaka da abna. To nan malamai sun yi saɓani kan cewa mutanen da za ka ciyar ciyarwa ta tilas su nawa ne. Waɗansu malamai suka ce wanda ya zama wajibi ka ciyar da shi shi ne mahaifanka, uwa da uba da kuma ƴaƴanka. Mahaifa da ƴaƴa. Su mahaifa ɗin nan su kaɗai uwa da uba, amma kakarka ba dole ba ne ka ciyar da ita, kakanka ma namiji ba dole ne ka ciyar da shi ba. Ƴaƴa kuwa dukkan ɗan da zai iya cin gadon ka to za ka ciyar da shi. Kaga ɗanka ne kike zai ci gadon ka, ƴarka ne ita ma za ta ci gadon ka, jikanka wanda ɗanka ne ya haifa zai ci gadon ka. Amma jikanka wanda ƴarka mace ta haifa ba yana da gado? Ba ya da gado, yana cikin zawal ahram, ba haka shi ba shi ne da yake da shi ba. Wanda ke da shi zai ci gado. Jika wanda ƴarka mace ta haifa, ai wannan ba ɗanka ba ne, ɗan ƴarka ne. Jikanka wanda ɗanka namiji ya haifa wannan ɗanka ne. An gane ko? Wai shi ne muke cewa banuna banu abna'ina wa banatuna banu hunna abna'ur rijal al-aba'id. Banuna idan kana son ka san cewa ne ƴaƴan mu, banu abna'ina su ne ƴaƴan da ƴaƴan mu maza suka haifa. Wa banatuna, amma ƴaƴan mu mata kuwa banu hunna dukkan ƴaƴayensu abna'ur rijal al-aba'id, ƴaƴan maza mazajen ne san ba mu ba. Dan suna dangantaka za ga gidan iyayensu maza su ke. To da ka sai wasu malamai suka tabbata a nan gurin cewa iyayenka da kuma ƴaƴanka wanda ka iya cin gado, kamar yadda muka bayani. Zance na biyu ko kashi na biyu cikin malamai waɗanda suka ce wajibi ne ka ciyar da iyayenka har kakanni mai, suka ce uba da kaka wajibi ne ciyar da su. Mahaifiya mace da kaka mace wajibi ne ciyar da su. Suka ce kaka kan daga nan ko da ya kai kaka na biyar yana yin yare yana da haƙƙi akan ka na ciyar.
To saboda mu suka ce gaji Ubangiji ya ce da mutanen Makka Annabi Ibrahim baban su ne, tare da cewa kakan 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 su ne, amma Allah sai ya sa masa suna uba. Wa jahidu billahi haqqa jihadihi yajtabakum wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj millata abikum Ibrahim, millata abikum. Sai mutanen Makka da suke rayuwa suka Annabi Ibrahim shine baban su. Ya Annabi Ibrahim ya ba cikin su aka ga zan tsoriya 10 ko 20 ko 5, amma sai aka samu da suna uba. To kuma ko ana samu da suna uba, a sai yana da haƙƙi irin wanda uba ke da shi inda za a kaddara rayuwarsa. Kun ba gane ko? Ka ga wannan malaman sun fara ba suka ce iyaye ɗin nan sai da sun yi sama uban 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 uba, kakan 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 kaka, inda za a same su ne wajibi ne da ke haka kuma kaka ne to haka kuma ɗan adam za a tafi har za a iya ta. Wannan sun ƙara fara da kan wurin kanku. Waɗansu malaman sai suka yi suka ce ai waɗanda za su siyar su ne al'usul da al'furu da alhawaki. Al'usul ɗin da ma su ne iyaye, al'furu su ne yaya. Sun ce al'usul don su ne koyarka da kuma da bai ita ne kashi ne, amma an sa musu suna al'furu wato rassa, saboda da jikinka ne wasu rassa su ne. Alhawaki su ne kuma yan uwa ke yanzu da kallo maza da mata. Ina da ran fahimta. Yan uwanka wanda suke yin hukan nan ka uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko kuma uba ɗaya ko uwa ɗaya. Domin duka wannan suka ce da dukkan wani ɗan uwa da zai sun gadar ka. Ya yi misali da farkon aure ta afi. Zai su gado ta hanyar farali ko ta hanyar tafi. Sun gado ta hanyar farali kamar asal li'um dan uwanka ta fuskar uwa ba yana da son ba in shi kaɗai ne. A wani mutum shi shi kaɗai ne haka ɗan mutum ba tana da sun shi ta kaɗai ce in suna da yawa ba za su taru a cikin sulusun su duka. In gane ku? Wa in kana rajulun yurisu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhuma as-sudus fa in kanu akthara min dhalika fahum shuraka'u fi thuluthi min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin ghayr mudar wasiyatan min Allah wallahu alimun halim. Kaga suna da gado ta hanyar farali, suna da farali yankakken abu da aka sani shi ne 1 bisa 6 in mutum shi ɗaya ne ko 1 bisa 3 in suna da yawa. Wa tasawi dhukuru wa tasawi inasu wa dhukuru fihi kama qad awda al-mas'ul shine fahimtar ta fi kullu. Ko kuma wanda yake gado ta hanyar ta'asiri shi da ɗan wanda suke ba ɗaya ba a sa a ba shi 1 bisa 2 ko 1 bisa 3 ko 1 bisa 6 ko 1 bisa 8, shi yana cikin masu ci da hanyar ne ta'asiri. Shi kuma al'asib a cikin rabon gado wato shi ne ya fassara shi da cewa wa kullu man ya'khudhu kull al-mali min al-qarabati aw al-mawali aw kana ma yaqdiru ba'd al-fard la fa huwa akhu al-usul fi al-mufaddala kal abi wal jadd wa jadd al-jadd wa al-ibn inda qurbihi wal bu'd wa hakaza ya ƙarshen abiyat ɗinsa. Ma'ana dukkan wanda zai cinye dukiya gaba da yin shi ɗaya ne, ko kuma in ya haka da masu farami a ce in ma'abuta farami sun ɗauki nasa shi kuma zai ɗauki sauran to suna ake kira mu a kal abi kamar uba wal jaddi kamar kaka wa jaddil jaddi da kakan kaka wal ibn inda qurbihi wal bu'd da ta sawa'un ta al qarib ko kuma ta al ba'id. Ta al qarib wanda ka haifa, ta al ba'id dan da kanka ya haifa jika ce har yanzu kan al ikhwan al ikhwa dukkan su kuma suna cikin masu cin gado wato ainihin ta fuskar asib. Ina nufin al ikhwa al asqa da al ikhwa li ab dukkan su suna cin gado ne ta fuskar asib. Ina da kan bayyana. Idan ka duka waɗannan wajibi ne ke da su al-usul da al-furu'a da kuma al-hawasi. Da ka ce al-usul za a fahimci iyaye da kakanni, al-furu'a za a fahimci ya'ya da jikoki, al-hawasi shi ne kuma yan uwa. Ana kiran da al-hawasi dan kanka ɗaya ne, ma'ana darajar ku ɗaya ne, to sai ake kiransu al-hawasi. To waɗannan duk suna ce duk wajibi ne ciyar da su in kana da hali. To amma nan yin ciyar da waɗannan yana zama wajibi ne idan an samu sharaɗi biyu. Na farko, gina al-munfiq bil mal aw al-kasb. Na biyu, fakr al-munfiq alayhi. Wannan shine sharuɗa biyu. Ko mai ciyarwar idan kai kana da wadata, wadatar ne da da kuɗi limit a ajiye ana da su ana harka, amma ko ba ka da kuɗi din amma kana da ƙarfin da kullum da za a iya samu ya.
Sai ka ciyar da ko wannan bil ma'ruf. An gane ko? Na farko kenan. Abu na biyu, fakar mun fa idan shi wanda za a ciyar din ya zanto talaka ko kuma ga mutane, amma in yana da nashi to kaga wajibi ya faɗi ke. Mahaifinka in yana da nashi zai ciyar da kansa, mahaifiyarka in tana da nashi za ta ciyar da kanta, to ka ciyar da ita yanzu bai zama wajibi ba, sai dai ya zama ihsani kawai. Ɗanka in yana da sana'arsa, yana da aikin da zai ciyar da kansa, yarka in tana da sana'ar da za ta ciyar da kanta ko tana gidan mijinta, ciyar da ita yanzu bai zama wajibi ba, sai dai ta yi babu ihsan. Haka ranka haka kaninka, duk cikin da wanda yake da aikin yi, yake sana'ar yi, to sai ciyar da shi a kanka bai zama wajibi ba, sai dai ka yi ne don ihsani kawai, don zumunci, don ka samu ladan zumunci. Ina ba ta an fahimta. Ko kuma sai an yi yanzu kuma ba ka ne ha in ba ka da shi kuma da ba yi sai ma kuma ya faɗa kai sai ku da shi da ne da ba ka tsaya maka abin da ba ka iya ba. Kun ban da kyau? To amma wannan ba fahimtar da cewa kar ya yi ko kan su yi amfani da wannan wajen tursa wani ɗan uwan irin yadda al'adun mu suke a cikin garin dole. Idan a cikin family aka samu wani ya yi kuskure ta fuskar kasuwanci ko mukami, to duka yayyansa da kallonsa kowa ya daina aiki ya dogara da wani. Wannan ba rayuwar musulunci ya ba. A rayuwar musulunci ta ake kowa ya yi kwazo ya aiki, ya zanto barbi, kar ka dogara da wani wanka, ko ka dogara da wani ƙaninka, ko wani ɗan uwan matarka, kamar kalkale ko za ka da aiki kai ko za ka da wannan aibu ne. Kun manta da cewa lokacin da wancan ku tsaya ne ko ya mini ya faɗa bakar magana ga wancan da wani mutum yake ce masa bai makarima la tarhal bi jawfiha wa qad fa innaka anta ta'im al-kafi. Yake bai makarima in ana fagen nuna karanci ka tashi ka bar wajen, la tarhal bi jawfiha, kar ma ka yi yunkurin yau za ka je wajen ya kai sai ka dan gudu guda ka zauna, fa innaka anta ta'im al-kafi, sai ka ga ce da kai da maka kira. Lokacin da Umar ɗan Khattab ya wannan bawan Allah ya faɗa wancan nan wannan magana, sai ya nemi masana harshen Larabci, ya ce abin nan da ya masa ya ban ko zagi shi ke suka ce ai zagi ne masa haka ko wanda babu zagi bayan ma'ana ya zama shi ba ya da amfani shi zai zauna a ciyar da wanda ba ya da amfani shi da ciyar da shi, ma'ana ba a lissafa shi cikin mazaje, sai da cikin ne cikin mata ke. Yace haka yake haka ne, sai ya kama shi masa hukuma. A nan gurin da abin da ake so, abin da ake so in ce da su shine, wato kar mutum ya zanto yana da yadda zai yi sana'a, yana da yadda zai kasuwanci, yana da yadda zai nemi na kansa, amma ya riga irin waɗannan hadisai cewa an ce dan uwana sai ya ciyar da ni. Sai ciyar da kai da in kayan fakiri. Fakiri ka turu to ba saboda kai yaro ne ƙarami ba ko baligi ba, ya zama wajibi ya ciyar da kai haka nan baligi ka zama mutum. Amma matuƙar ka girma ka iya sana'a ko da ba kuɗin aure da, amma in ka je sana'a za ka iya samu, to sai ba ta zama ta faɗa kanka. Amma mu kaddara ka girma ka zama na kasashe, ba ku iya wata sana'a da wata kasashe ya kamata ku ba, ya zama wajibi dan wanda ya koyar da irin wannan ne. Amma matuƙar akwai sana'a da ake koyawa na kasashe, matuƙar gwamnati ta gina gida na karɓan baƙuncin na kasassu da ciyar da su da koya mata sana'o'i da suka dace da yanayin na kasassu, to da zama wajibi dan wanda ya koyar da kai dole ka je wannan wuri. Dan addinin musulunci yana son mutane kowa zan kai mai kwazo da himma, an gane ko? Sannan kuma mun take wannan hadisi na nuna mana dukkan waɗanda suka yi abu da da su ko da sun yi tarayya, to haƙƙin wani ya fi wani, haƙƙin ruwa ne akan gaba, sannan uba. Idan an zo cikin yan uwa ga maza ga mata, haƙƙin yan uwa mata ne akan gaba, duk mata su suke masu rauni, sannan wa ɗan uwa maza. Shi ta maza Allah ce ummak wa abak, sannan ce wa ukhtak wa akak, thumma adnaka fa adnak, sannan mafi waɗannan, sannan mai biyu waɗannan maza kusanci, sannan mai biyu na wajen kusanci, adnaka fa adnaka. Wannan hadisi Imam Nasa'i ya rawaito wa sahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta shi wa Daraqutni da Imam Ad-Daraqutni, tabbata hadisi ne sahihi. Wa alaikum salam. Eh? Da ka fahimci mata ba a cikin hadisin Abu Sufyan da ya gabata? Yawwa, to kuma sai mun ga duka nan. Abin da duk aka fahimta sai mun ne kai. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: للمملوك طعامه وكسوته ولا يكلف من العمل إلا ما يطيق. رواه مسلم. An karɓar da Abu Hurairah Allah ya kare ta gare shi yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lil mamluk ta'amuhu wa kiswatuhu. Shi wanda aka mallaka wajibi ne a ciyar da shi, wajibi ne a yi masa sutura. Ana nufin bawa mace ko namiji, in kana da bawa mace ko namiji wajibi ne ciyar da shi, wajibi ne yi masa sutura. Wala yukallafu min al-amali, kuma kar a daura masa aiki illa ma yuqi, sai abin da yake yi. Rawahu Muslim, wannan ma Muslim ne. Wato idan kuma muna nan hadisan ne ɗaya ɗaya, kaga cikin wanda muka ce za a ciyar da shi sai muka sa kan wanda hadisi ya faɗa. Idan mun je hadisi kuma sai mu ce ga kai a hadisin da kuma an bawa ba an dafa ba, amma a yanzu ba ka ga maganar bawa ta. A hadisin farko na Hindu bint Utba imra'atu Abi Sufyan, a cikin wanda yanzu ana ce da ba, amma kuma duk da haka akwai hadisin da zai zo nan gaba zai tsara asaba. An fahimta ko? Manzo Allah ce lil muluki ta'amuhu, al-mamluk shine wanda aka mallaka. To lafazin al-mamluk ya shafi bawa, ya shafi dabba. Yadda yake wajibi ciyar da bawan ka zai masa sutura, wato bawan ka mace ko namiji dole ka ciyar da shi, dole ka masa sutura. To haka wajibi ciyar da ragonka da tunkiyarka da akuyarka da shanunka dole ka ciyar da shi. Ciyar da su ina ta hanyar kai su kiwo, ina kuma ta hanyar ne da sayo musu harawa da dusa ka kawo musu suna gida a bayyane. In ka ɗore su a gida dole ka je ka kawo musu da waje. In ko baka ɗaure su gida ba dole ka je kiwo da kanka, ko ka samu ɗan kiwon da za ka sa ka biya su je ko su kiwo, su ci abinci, kuma bayan nan ya kai su wurin da za su sha ruwa, a yi ban ruwa, su sha ruwa su mai su dawo gida. Wannan ya zama kiwon a kanka. Yadda yake haramun ka ajiye bawan ka ba abinci babu sha, sannan kuma a yi haka kuma haramun ne ka ajiye dabba ka ɗauka da ita da abinci. Yadda yake haramun bawa ka tsora masa aikin da ba zai iya ba, dan manzo Allah ya wala yukallifu min ayyuka illa ma yutu. To haka haramun ne dabbar kuka tsora masa kayan da ba za su iya ɗauka ba sai da kyau. Ya tabbata ga mutanen mu na karkara su ɗauki kaya mai nauyin gaske a ɗora kan jaki, ka ga gaskiya kana son suna ranka cewa wannan zalunci ne, sai an tambaye mutum ranar tashin kiyama. Baya da haka a samu sanda katuwa a yi dukan da jakin nan, dukan da ya wuce lalabantarwa ko kuma kaɗa shi domin a nuna masa dalar zai koyar da duka kawai da zalunci. Wani lokacin ma a samu wata sanda a riƙa sakawa a tuƙinta har a ga jini na fita. Duk wannan ba kan mutum an tambaye shi ranar tashin kiyama. Sai a jikin da misali komai ba ko ina ta fita. Ya tabbata cikin hadisin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke ba da labari yake wani mutum wata rana ya kama kansa zai hau katon sa ko ya kama saniyarsa zai hau. Kirke sai bayan Allah da tsoron Allah ba a halittu ni dan ka hau ba, an halittu ni dan ka ɗora ni da ma'in ne ba dan da za ka hau ni. Sai in mutum kira wasu cewa manzo Allah ne sai sai saniya da magana, sai manzo Allah ce eh amantu ana wa Abu Bakar wa Umar. Na yi imani hakan ta faru ni da Abu Bakar da Umar tunda an sanar da su ta fuskar wahayi. Ya sake cewa wata rana wani bawan Allah yana kiwon tumaki da awaki, sai kuma ta kawo hari ta kura a zuwa ɗaya, sai ya bi ta a guji sai da ya kwato a jiya. Sai kurar ta koma gefe guda ta kalle shi, ta ce idan yau ta ƙwace ta, ya zai ƙwace ta a hannun ranar da ɗan kiwo baya nan, sai ni kaɗai a daji. Sai mutanen da ke wurin suka sake wa maki, a'a kura da magana, manzo Allah ce eh amantu ana wa Abu Bakar wa Umar. Na yi imani ni da Abu Bakar da Umar, hadisin Imran din da manta ba. A lokacin da manzo Allah ke maganar wannan Abu Bakar da Umar sun dafa, amma manzo Allah ke duk da haka mun yi musu bashi ya karɓar musu cewa sun imani, wanda ke nuna matsayin Abu Bakar da Umar sama da kowa cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna da matsayin imanin da manzo Allah ke ba da shaida akan su ba. To wannan hadisi na nuna mana mu'jiza ta nubuwa, cewa lalle annabi ba ga magarin mutane ba ne ba. Allah na sanar da su wani ɓangare da fuskar wahayi irin wanda sauran mutane za su da wannan matsalolin. Ilimin gaibi kenan. Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk wa ma kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yaqtulu Maryam wa ma kunta ladayhim idh yahtasimun. Haka tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qawmuka min qabli hadha fasbir inna aqibata lil muttaqin. Lalle Allah bai sanar da annabi wani abu ta fuskar wahayi. Inda magana ya ke jin magana dabba, ya ke jin magana rago ko rago. To a cikin wannan Abin da zai fahimtar da mu a ce da yi saniya idan aka ce ga abin da aka halitta domin shi, yana daga cikin abin da aka halitta domin shi ne noma. Ka saura mata galma ta ja ko ka saura amalan ta ja, wannan za ta iya, amma ka hayo ka halitta ta nan wannan ba ta yi bayani da kanta. Ka yanka ka ci wannan ya halatta, ka zaɓi wannan ka ja wannan ya halatta, amma ka hau wannan ba ka ba. Ina ba da kun fahimta. A cikin nan daidai da ta'amuli da dabbobin gidan mu yana buƙatar sai mun karanci babukan da suka nuna haka cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan kar mu abin da za a sanar da laifi ranar tashin kiyama mun tabbata da rashin sani. Dan Allah a sanin ku wane ne mai ƙarancin daraja tsakanin bawa da yaron gida? Yaron gida ko wanda yake direban ka ne ko ɗan aiki aikin ka ne ko ɗan gyara ne ko ɗan yanke yanke ne, da shi da bawa wane ne mai ƙarancin daraja? Bawa. In ya bawa da zai gudu, in ya gudu kuma sai Allah ya fi gudu. Allah kuma in ya ba a karɓa in ya gudu a gidansa. Amma yaron gida idan ka ba shi albashi ya gudu yana fata. Ne nan ka sayar da ruwa ya gudu wani ruwa nan ba gida ba. Ya ce in ba in ya da aiki ba ka baka ne. Sai ka ba shi albashi a ƙarshen wata ya haka ya ƙirga da su suka ce to mai gida ya kaza ne. Ma'ana yau kan sai duka duka gaji. Shi da zan da ka'idar aiki ka ba da wani lokaci na mota dai dana da mota a mai gida ya gani. Ma'ana kana da irin kuɗi ba za ka tafi ba. Ya fasa da kuma wannan ka'idar da duk lokacin ya ka tafi aiki yanzu ka ba shi albashi ya tafi ya fasa. To kai ne. To haka dukkan yaron gida idan yake ya fasa ya za ka da shi. To amma tare da haka bawa ɗin nan shi ne amma ba san kuka da masa aikin da ba zai iya ba. To yaron gida kuka da masa aikin da ba zai iya ba. Kuma ku dubi dabba da irin wannan matsayi manzon Allah yana da kar ayi abin da ba a rubuta da rubutu ba. Yaron gida kuma kuka masa abin da ya fi ƙarfin ka da tsaya masa aikin da ka fi ƙarfin ka ko ba ka taimake shi ba. A sai dole sai an bi gidajen nan an ga yadda ya shari'a sai ta shiga dukkan gidajen mu. Ta je ta koyar ku mu'amalantar matansa da ƴaƴansa da yaran gidansa dukkan wurin da suke tafe ka. Ina da za mu yi abin nufi dole mu duba magana ne zaki da abin da Allah yake so da abin da Allah baya so. Wannan hadisi rawahu Muslim wa an Hakim ibn Muawiya al-Qushayri an abihi qala qultu ya Rasul Allah ma haqqu zawjati ahadina alayhi. Wannan hadisi an karɓo daga Hakim ibn Muawiya al-Qushayri an abihi shi kuma daga mahaifinsa kana yake qultu ya Rasul Allah la ya manzon Allah ma haqqu zawjati ahadina alayhi ɗaya daga cikin mu ne haƙƙin matarsa ne a kansa. قال ثم قال لك أنت تقولها إذا فهمت وتكفيها إذا استقمت. وقال لك تكفيها إذا إذا تأتي تساعد إذا إذا كاسا. Ma'ana yadda za ka ciyar da kanka haka ake so ka samu abin da za ka ciyar da matarka. Yadda za ka yi wa kanka sutura haka ake son matarka ma ta mata sutura. Ana hadisin ne na kai ya takaddama fi isratul nisa ya gabata cikin inda muke magana akan babu isratul nisa cewa kar ka dake ta a fuska, kar ka nuna ma, kar ka kaza, kar ka tsara kuma ka cikin gida. Ina jin hadisin da ya fita da lafiya. Kadan hadisi a cikin sa akwai bayanin wajibcin ciyar da mace da wajibcin yi wa mace sutura. Kar ku manta da ciyar da ita da mata sutura duk za mu gina ne akan bil ma'ruf da muka ambata tun farkon babu. Kuma hadisi ne wanda yake hakan bayanin ya riga gaba ta baya. Wa an Jabir radiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث الحج بقوله قال في ذكر النساء ولهن عليكم رزقهن وكسوتهن بالمعروف أخرجه مسلم. An taɓa daga Jabir ɗan Abdullahi Allah ya kare da gare shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da yake magana kan aikin haji wanda yake hadisi ne mai tsawo. Kana fi zikrin nisa manzon Allah ya faɗa wajen da yake bayani akan hukuncin mata ko haƙƙinsu sai ce walahunna alaikum mata suna da haƙƙi a kanku rizquhunna tilas ne ciyar da su shi ne rizquhunna din wa kiswatuhunna tilas ne tufatar da su yi musu sutura bil ma'ruf ta hanyar da kadar abin nufi gargadan ƙarfinka idan kana da hali wasu za su saka tuka sai ka saka tuka in kana da halin mutum sai ka saka tuka amma in kana da halin da za ka iya saya matarka a tantar da za ta sa maka ta naira 1,500 ko ta naira 2,000 sai ka kana bin a tantar 500 ko 250 to ba kai ne ma'ruf ba ba kai ne ma'ruf ba.
In kana da halin da a cikin kowace shekara za ka iya tsinkawa matan ka sutura Allah kalli sar huɗu zuwa sar biyar, ita ma ta sa ita fara kokewa ko kuma ta sa ta gaji da ganin ta fito da kan tana burge ta, yanzu ta sa ta ba ta burge ta, ita ma ta sa wata ma ta sa. Kana da halin da za ka iya dafa kaya sar huɗu sawa'un a lokaci guda ko kuma a'a bayan kowane wata uku kayi sai bayan kowane wata uku kayi ɗaya, sai ka fata sun iya je sosai a shekara shi ne a cikin azumi. Da kuma da kuma da da Allah ya saka. Waɗansu suna nan bari ya ne da ya ake yawa mutum suna sun su a shekara. Shi ne bayan zai karamar sallah. Sai kuma Allah ya ta haure ya sai a mata ta suna. Sai kuma in za a yi mata kishi a mata irin ta kayan da ɗin kishi da ita ta kuma sai kuma nan ba ya yi nan ba ya yi ko sai da gida da a cikin ya kamata ya zanto cewa duk lokacin da kuke da hali da suke ne ko yawa matar sutura. Abinda ba a so a sutura shi ne almubazzaranci. Kaya ke na almubazzaranci waɗanda waɗansu ma sai a yi wata biyar ko shida ba a sa kaga ba buƙatar su kenan. Kuɗin su wannan kayan inda za a sayar da mutum sai a samu lada. Ko kuma wannan kayan da ba ta ɗin da saboda ba a buƙatar su ganga waɗansu a madadin su inda an bayar wata ta sa sai a samu lada. Ajiye su kawai su yawan da waɗansu ma ta a shekara ba a sa ba su ba da amfani, ya zama almubazzaranci kenan. Ko sai na uku ko ya ne. A yi masu kyau nagartattu waɗanda za a rinka ado da su kan biyar kan shida kan bakwai. Wata rana kuma idan an ga sun tsufa aka ɗan bayar kuma a sake yin waɗansu. Wani lokacin ka lura ba wai sai in kaya ya mutu ne gaba ɗaya ba. Idan matar ka fitar da kaya a sa wani farko zai rage ka. To kuma soyayya da ta soyayya da burgewar ke raguwa har za a zo wata rana ko za ta ɗaukar fuskar ka. Inda za ka sake wani kayan ɗinkin daban, wani kalar a tantar daban, ko da bai kai wancan ba kuma sai ya burge ka dan kai zai maka da ganin ka. To sai kullum matar ka ta mata sabuwa kuma ta rinka buɗe ma ido ba sai dan da wata kan titi ba. Amma an kusa ne matar ka kullum da kan ta ke dai kuma sai tana da halin yi kai dan kuma rubutu ne. Sai ba ta mutu kanta ba. Ba ta mutu kanta ba. Saboda ya kamata duk wanda yake da hali ko yaya kuma shi in ma iya ƙarfin ka ne a kan ta ɗari sai kai ko ɗari bakwai. Yi a kan yana da amfani. Yana da amfani ƙwarai da gaske. To amma a ƙyale su ko da shekara ko mutum yana da halin da yake yi ko biyar ko shekara wannan kan ba daidai ba ne. Manzo Allah ya ce wa lahunna alaykum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Suna da haƙƙi a kan ku na ciyar da su da tufatar da su bil ma'ruf ta hanyar da su. Akhrajahu Muslim, wannan Imam Muslim da ya rawaito. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كفى بالمرء إثما أن يضيع من يسوء. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi da Umar, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kafa bil mar'i ithman, ya isi mutum zunubi an yi bayyi abin da kai ya koyar da wanda yake ciyarwa. Kana da halin za ka ce da shi kai masa yawa ka ciyar da shi, sawa'un ɗa ne, sawa'un mata ce, sawa'un iyaye ne, ya isi ka kayan laifi. Ya kamata a ce mahaifinka yana da kaya na zuwa juma'a a cikin mutunci, kaya na yin an gaishe su ɗaukar aure a cikin mutunci, in za a yi tare na shigar unguwa a cikin mutunci kawai, amma sai ka rashin riga ya gajiya ko rigar da suka yi wa ta kawo wa ɗanka cikin mutunci kenan. Kai ne sai ya yi gaba. Wane ne reshe, wane ne jijiya? Shi ne jijiyar asalin an ta farko kai reshen ka ne, amma yanzu sai ka kana jiji ne reshen ka sai ka rigar da kaka ta miki ba ta aiki hukumi za ta yi ado, to ake na koyi za ta yi ado, kuma akwai irin nasu adam. Ba an ce da dole sai ka tsinka wasu irin nasu ne ɗan zamani a wata kare hula kala da biyar ba ka ba su gidan ko ba karyawa, akwai ta su kada su je da ba karyawa ba za a tsora za a kawai ba sai an ce da ya ka za a fita a tafi ɗaukar aure ana jin da ƙofa su wuce in ga can farko sai wani sama. To amma mutum ya ƙyale mana kansa wannan ba da ba ne gaskiya, mutum ya ƙyale mana kansa ko ka ƙyale shi lokacin damina da ɗakin faruwa na yoyo ko kuma ɗakin kana sun GRA tunda ba a ɗauke muku da su kuma ne su kuma ba a ɗauke muku da sosai, amma kuma yana kan inda sai a kwana uku ba su da kan ya sai kuma shi ne mahaifinka.
Ai ka kuma mutuncin ka, ko kuma ita ce mahaifiyarka, ai ka kuma mutuncin ka ake ta haka. Ko kai kana da hidimomi a rayuwa da ba za ka iya zuwa koya mahaifiyarka ba, ya kan masa ɗan aikin da zai masa hidima. Yana gyara shi, yana wanke masa kayansa, yana goge masa, yana ko ma a gyara masa aikinsa. Da la'asar kafin magariba an gyara ɗakin, an karkaɗe ƙura, an gyara masa shimfiɗa, da magariba ta yi kafin ya shiga an sayo su da kankan kankan sai zai shige shi. Duk za ka iya wannan, amma sai ka ƙi. Kuma ka san mutuncin mahaifinka, ko ka san mutuncin mahaifinka in kana taka. Wani kuma ya aiki zuwa wannan. Ka je shi a yanzu mutum har mutum, amma idan ka je duk inda ƴaƴan suke kwanciyar ta duk wani kan wani, kuma yana da halin da zai wadata musu. Ko kuma ɗaki ɗaya ɗaya da ku je na ƙarfin fitsari yadda ba za ka iya haɗin yawa ba, kuma yana da halin da zai inganta musu. Ko ya ɗan aikin zai musu hidima. Kullum in kuke fitsarin a wanke katifar ko a zo a zuwa masa ruwa a sanya a waje da rana a motsa da dare ya ko a sa leda kar ma ya zuba da katifar. Duk mutum yana da halin da zai sa ƴaƴansa wannan, sai ka samu duk da yawan magana da yawan magana za a ga mutum ɗauki ya burge ka, amma in ka je gida sai za ka kunya. Sai da aka kamata mu kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Mu ji tsoron Allah dangane da haƙƙin matan mu, haƙƙin ƴaƴan mu, haƙƙin iyayen mu. Wani kuma yana birnin mahaifinsa na ƙauye ko mahaifinsa na ƙauye, ba ya zuwa gidan sai ɗaya a shekara. Bai na san halin da ke ciki ba. An yi ruwan sai ta mahaifinsa tunani yake ya zai yi zazzaɓi, ya zai ya samu takin da mutum da dubu ɗaya, ɗansa na ganin da babban mukami. Babu ruwan shi. To duk wannan ba daidai ba ne ba. Kafa bil mar'i isman an yudayyi'a man yakun. Manzo Allah ya isi mutum laifi ya tozalta wanda yake tsere mutum da shi, tozalta shi wannan ya isi mutum laifi. Wannan hadisi da ta iya haka Imam Abu Dawud, haka Al-Hakim, haka Imam Al-Bayhaqi, dukkan su daga Abdullah ibn Amr ibn al-As. An gane ko? Wannan hadisi ne sahihi. Wa huwa inda Muslim bi lafzi an yahditha an man yamliku qutahu. Ya isi mutum laifi an yahditha, ya riƙe, ya kame an man yamliku qutahu, ya kame wa wanda yake mallakar abincin sa a hannunsa. Matar ka abincin ta na hannunta, a abincin ta na hannunka sai ka kame ka rinka mata koro ka hana ta, ko ɗanka ko mahaifinka ko duka wanda yake wajibi ce da ko ne da rabin gidanka in ba ka bashi bai sa kan kure halin kana da halin yi ya rinka sai Allah ya tambaye ka. Duk hadisi ya rawu. وعن جابر يرفعه في الحامل المتوفى عنها زوجها قال لا نفقة لها، أخرجه البيهقي ورجاله ثقات لكن قالوا المحفوظ وقته. Wannan hadisi an karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi, dangane da matar da mijin ke mutu, suka ce la nafaqata laha, wato ba ta da nafaka. Abin da yake nufi, idan mace mijinta ya mutu ba dole ba ne a ɗauki abinci a ɗauki a nauyin da ita cikin dukkan da mijin ke bari, don lokacin da mijin ya mutu dukiya ta ba ta ta zama ta magada. A ce za a ciyar da mata a cikin yanzu ya zama kenan ba dole ba ne, dan miji ne wani ya biyu ya shi kuma ya riga ya mutu ya bar su da abin kenan. An fahimta ko? Da kuma wannan ke nuna duk dukiyar da mutum ya bari lokacin da ya mutu, yana mutuwa dukiyar nan ta zama da ta ta zama ta magada. Da ka yi wasu malamai ma suke kautatawa ko suke tsanantawa suka ce daidai da abinci da aka ɗora cikin tuwo yana da rai, duk abin da yake cikin lokacin yana da rai to ya tsira, ko da ya mutu ko da an sauke ya zama sauran jama'a, amma abin da bai shiga ba za a shigar ba sai a kawo cikin kayan gado. Haka waɗansu malamai suka ce. Waɗansu malamai kuma suka ce a ya kamata a yi sassauci abin da ya shafi abinci, an sai kayan abinci da ba ga al'ada ana ajiye kayan abinci na wata ɗaya ko wata biyu, to wannan ya halatta a rinka dafa duk ɗan gidan suna ci a cikin kwanakin nan na takaba har iyaye su gama takaba. An gane ko? In yana da abincin da zai kai wannan, amma hakan ma ba zai yi ba illa bi rikal warasa, sai in dukkan magada sun ce mun yarda haka. In mutum goma suka ce sun yadda aka samu wata ɗauke su da yadda ba, to ba za a yi hakan ba. Da haka da mu za a ci gaba da ciyar da ƴaƴanka da matanka, ko ya kuma sai yanzu kuma ciyarwar ta koma kan yayin magajin da inda za ta mutu yanzu in yana da shi, kamar idan mahaifin ta nan, in yan ta nan, in kanin ta nan, dangin su ciyar da ita, ko ya ce dangin ta, ko kuma yasa da ƴaƴan suke ƙarfi su ciyar da ita. Amma yankan kaya ya zama na gado. Wato abin da wannan ke nuna wa wajibcin ciyarwa yana faɗuwa daga yake daga lokacin da mutum ya mutu. ما يقول أخرجه.
البيهقي ورجاله ثقات. بيهقي رويته ماذا كان حديث المتقين، لكن قال في ديته المحفوظ وقته. Abin da aka kiyaye a hadisi shine hadisi ne mawqufi, maganar Jabir ce ba maganar manzon Allah ba, mawquf. Sukan ce al-mahfuz ka'idan hadisi wanda shi ne shine hadisi shahid. Hadisi shahid kuma shine mukhalafatu thiqa li thiqati aw al-awsat. Idan mutum abin tafsir ya ce hadisi ya saba wa wani mutumin da ya fi ta harda, da shi da shi suna da harda, amma wancan harda ta tafi, to shi ne ƙarancin harda ɗin sai a ce ga abin da ya rawaito ta ba za a karɓe shi ba, sai a karɓi ne wanda wancan da ya fi harda ya rawaito. Ko kuma a majmu'a min al-thiqat, wato shi abin tafsir ya rawaito hadisi sai ya saba waɗansu adadin mutane uku ko huɗu wanda duk ajin su ɗaya ta dukkan harda da aminci, ajin su ɗaya ne ɗaya da su ba, amma sai uku sun ce kaza, shi kuma shi ɗaya ya ce kaza, to sai a ce hadisin da ya rawaito ya zama sha, shi kuma hadisin da ya suka rawaito sai a ce masa al-mahfuz. Wato kamar ana abin da ya kamata ke nufi, hadisin an rawaito su da wadansu hanyoyi, wata hanyar an ce manzon Allah ya ce, wata hanyar an ce Jabir ne ya faɗa. Yace to hanyar da aka ce manzon Allah ya ce ta fita, hanyar da aka ce Jabir ne ya faɗa ita ce hanya mahfuz, wa shine wal mahfuz yasfu. وثبت نفي النفقة في حديث فاطمة بنت قيس رضي الله عنها كما تقدم. رواه مسلم. يا رجال يا باباتا نفي النفقة cewa babu ciyarwa fi hadisi Fatima bint Qais, a wani hadisin daban na Fatima bint Qais cewa babu ciyarwa ga mace da mijinta ya mutu da za ta da cikin dukiyar mijinta ba. Wannan ka ya riga ya gabata bayar wa Muslim, Imam Muslim ne yake.
Inda ya yi ala faɗi zai ji wancan da ya fara wajen zai kira wannan hukumar.
A da kuma nan gurin da yanzu an ya tabbata da wata hanyar daban da ta hanyar jabir da cewa manzon Allah din ya faɗa hadisin Fatima bint Qais shi ne ke ya tabbata nafi nafaka fi hadisi Fatima bint Qais radiyallahu anha kama taqaddama, rawahu Muslim. Kada ana ga sauran. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: اليد العليا خير من اليد السفلى، ويبدا احدكم بمن يعول، تقول المرأة: أطعمني أو صدقني. رواه الدارقطني وإسناده حسن. وانا حديث أن تقول أبي هريرة الله تعالى تعالى يقول الله سبحانه وتعالى: اليد العليا خير من اليد السفلى. Hannun da yake sama shi ne mafi alheri sama da hannun da yake kasa. Hannun da ke sama hannun da yake bayarwa kenan, hannun da ke kasa kuma hannun da yake karɓa kenan. Wa yabda ahadukum biman yaqul, ya kamata kowane ɗayan ku ya fara da wanda ya zama wajibi ciyar da shi. Ma'ana kafin ka je ka yi ihsani da makwabta ko waɗansu abokanai na nesa, ya kamata ka fara ihsani daga cikin gida. Ka wadatar da mahaifi da mahaifiya, ka wadatar da matanka da ƴaƴanka, abin da yake rara bayan wannan gina sai ka ci gaba da yin ihsani ga sauran mutane. Amma idan amfanin ka zama inuwar duniya na nesa kasuwanci a waje ka ga mutane da ihsani da maroƙa da makaɗa duk ka gane su, amma kuma a gida ƴaƴanka suna cikin halin da ka mutane. Idan ma aka samu irin wannan abin da kanka ga mutum idan zai yi biki yana tara dukiyar da zai kashe wajen biki da maroƙa da makaɗa, amma mahaifansa suna cikin halin da ga mutane, kannansa suna cikin halin da ga mutane, kannansa sun gama cikin suna son cikin jami'a ba su da kuɗin waye zai biya musu kuɗin makaranta na registration da sauransu, ya yi da zai iya musu da amma zai iya ba maroƙa. Wani kuma ya tara kuɗi ya tara ya ajiye, sai da malam Abdullahi ya cewa ba masu horin mutane a tara kuɗin ajiye ba ya masu ma'ana sai in ya kuɗi ne zaɓe wato dan mutum yana neman kansila ko yana neman kaza ko yana neman kaza. Wani ma shi ba shi zai shiga zaɓen ba, yanzu akwai mawadata masu kuɗi dan kai ko kuwa nan ba a yi mawadata masu kuɗi suke tara kuɗi su ajiye. In yaƙin neman zaɓe ya zo sai su kalli ya yi ɗan takarar gwamna wanda suke ganin da alamar zai ci, sai su kira su za su taimaka masa da miliyan 10, miliyan 30, miliyan 50 yau da neman zaɓe. Amma idan ya ci, su ne za su ba da wanda za a ba kuma suna da Ministry of Works and Housing, ko kuma wanda za a baiwa accountant general na state, ko kuma shi zai ba da wanda za a baiwa kwamishinan kasa da tafiya wajen ɗan filaye da a hannu.
Shi yanzu ke zama miliyan 30 na gwamnati ne da ko miliyan 40. To kaga da aka ba shi babban akawuntan na jiha, ma'ana duk kuɗin da ya shigo lissafin a hannun yanzu shi ne gaba ɗaya alfazari ɗin akawun ɗin na jiha. Kaga sai abin da ya gaba, sai abin da ya gaba ya yi. Ya kai masu kuɗin da suke haka, waɗanda suke kasa da wannan kuwa kuɗin su ba su da yawa, su za su zaɓi wa za su tsera ta a kujera ta ƙaramar hukuma su kashe masa miliyan 5 ko miliyan 10 ko 15 ko abin nan. Amma kuma akwai waɗansu jami'o'in da dole su za a ba wani sai an yi shekara duk kun da za a yi za a ba ya mayar da kuɗi ya yi musu da musu sani. Sai duka ne suke irin wannan, amma babu zumunci, babu tsoron Allah, ba su tsawa mahaifansu da ɗan uwansu da yayyansu da ƙannansu, waɗansu ma matansu, waɗansu abincin da za a sa gidansu ne sun daga kunya. Manzo Allah sai ya yabda wa ahadukum biman ya'ul taqulu al-mar'atu, mace za ta ce a cikin ni aukan mutumi ko da ka ciyar da ni ko ka sake ni. Wannan hadisi jumlar farko ta al-yadu ulya khairu min al-yadi sufla ta inganta, har ma Bukhari da Muslim sun rawaito. Wa yabda ahadukum biman ya'ul ya inganta a baya, amma jumla ta ƙarshe cewa ta qulu mar'atu at'imni aw tamlikuni ya inganta ta wata hanyar daban shi ma a cikin hadisin Abu Hurairah Allah ya kare duka da hadisin ne ingantacce. Malai ko da ya haka ina nufin wannan sanadin da ya kawo a nan, amma ba haka ba waɗansu ɓangarori na hadisin suna cikin Bukhari da Muslim. Wato ta kuma mar'atu at'imni aw tamlikuni, mace na da damar ta ce ko dai ka ciyar da ni ko ka sake ni. Abin nufi, idan mutum ya kuɗi wa matarsa abinci, ya ki ba ta abin sha da gangan a hali da hali, tana da dama ta yi ta mai saki. Ya ɗan ya suka ce in ya ƙi ne da gangan, idan ta kai kotu alƙali ya da sarki sai da ita da ta yi, sai mace tana da ikon ta kafa. Waɗanda suka ce sai ta mai saki, alƙali ya maza masa ya sake ta. Waɗanda suka ce a idan shi ne ya sake ta, ka ga yana da damar yi ko dai kafin ita ta kare. Amma idan aka ce ko kan lissafi lalata auren ake yi, akwai damar ko babu damar ko. وعن سعيد بن المسيب في الرجل الذي لا يجد ما ينفق على أهله قال يفرق بينهما. An karɓo daga Sa'id ibn Musayyib, yana cikin manyan tabi'ai, yana cikin malaman Imam Malik ibn Anas Allah ya jari da fi الرجل الذي لا يجد ما ينفق على أهله, dangane da mutumin da ya kasa samun abin da zai sayar da iyalinsa. Kana Sa'id ibn Musayyib ya ce yufarraqu bainahuma, sai a raba su. Akhrajahu Sa'id ibn Mansur, سعيد بن منصور يروي عن سفيان عن ابي الزناد عنه قال قلت لسعيد، يقول لا da سعيد في ابي الزناد كمان، لا ce سعيد بن منصور sunna wannan dan araba su kana ganin sunna sai fa qala sai Sa'id ibn sunna eh sunna. Malaka hada mursalun qawi, hadisi ne mursal yana da ƙarfi ta fuskar sani, to hadisi mursal bai da izini. Sa'id ibn Musayyib da ya wannan hukunci ai shi da annabi ba da haka ba da damar su annabi ya ce malaka ya lamba da kasa ko لأنه لا يكون إلا أن تقع يقول أنت مثلا مرسل قوي ولا سبب حديث في سعيد بن المسيب بايع إرسال الحديث كده ga wanda yake amintacce wurin sa. قال الشافعي ويشبه أن يكون قوله سنة أي سنة النبي صلى الله عليه وسلم. شافعي يقول ده سعيد بن المسيب يقول سنة أنا من سنة النبي. Sai sai ma dai bincike ya nuna hadisin da yake ne. Gane ko? Da haka sai malamai suka yi saɓani kada su bukala da hadisin Umar. Wa an Umar radiyallahu anhu annahu kataba ila umara al-ajnabi fi rijal ghabu an nisa'ihim an ya'khudhuhum bi an yunfiqu aw yusaddiqu fa in talaqu ba'athu bi nafaqati ma hadathu. Akhrajahu الشافعي ثم البيهقي بإسناد حسن. An karɓo daga Umar Allah ya yarda gare أنه كتب إلى أمراء الأجناد في رجال غابوا عن نسائهم. عمر يا أيكا إلى أمراء الأجناد يزوى بكلمة أمراء جمع لنا أمير أمير سيدة في دوره الأجناد جمع لنا سنين. Ya aika wa shugabanni ya runduna ta yaki waɗanda ya tura su ƙasashe daban-daban, ya aika muka da cewa su da jami'in zaɓi dangane da lamarin mutanen da suka tafi suka yi tafiya an misali suka bar matan an ya ce zai da an yi ko an yi tsalle yake wa kowane kwanan da ya tara sojojin da suke da kuɗi kai tambaye cikin su ya yadda iyalin ba tare da wadataccen abinci ba.
Idan wani yake gani yake to ka kawo abin da za a aika musu ko kuma ka kawo takarda a aika maka kafin gida. Haka shugabanni sun yi yake gama da abin da ke kenan. Kowa ya tara sojojin da ke ƙarƙashin sa. Shugaban ya ba matarsa ba wadataccen abinci, duk wanda yake gani ya ce to ko dai kawo kuɗin to na ya aika musu ko kuma kawo takarda. In babu ta aiki ko da ka bayar ko ka bayar da ita, dole ka bayar da ka ce da ita da mutum. Sai yan kamar da ya ce ko ne gida. Ya ga tafiya yaki kana da kofin shugaba ya ba ka da hankali da shi. Sai shugaba ya ce ko ne. Fa in tallaku ba'athu bi nafaqati ma hadathu, ya ce in suka zaɓi cewa a saki matan, ya ce duk da haka kwanakin da matan da suka yi kafin a sake su din wannan kwanakin da ba abinci sai su biya bashin sa. A tare da hikima wato wannan kan ta dawa ta wato sai kuma da ai suna da kayan, suna da albashin da aka ba su. Haka kuma in yake suna da rizki da ake ba su. Sai dai yake suna da abinci da ake ba su, ɗan kuɗaɗen da ake ba su to kuma sai kin ga da kayan abinci. Wannan hadisi Imam Shafi'i ya rawaito sai ya asar tunda magana ta tabbata ta da magana manzon Allah ba tun da yake da isnadin hasani sanadin sa hasan tabbas sanadin sa hasan ko mu ce ba ta ya inganta. To a nan gurin malamai na yin saɓani dangane da mutumin da ba ya da abin da zai da iyalinsa. Dama tun farko in ba ka da shi barka aure sai ka samu. Allah ya ce ya sa bil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allah min fadli. Wanda ba ya ikon abin da zai riƙe matar ya haƙuri ya sai Allah ba shi da kalmarsa. To amma ba ka da shi sai ka aure mace daga baya sai ta kalmi mace da nema ya gagara ya za a yi. Malamai suna yin maganganu guda biyu. Waɗansu malamai suka ce dukkan mutumin da ya kai ba da abin da zai ciyar da matar a yanzu ko abin matan a yanzu, to mace tana da zaɓi ko dai ta nemi a sake ta ko kuma ta haƙuri. An gane ku? Ta nemi a sake ta ko ta haƙuri. In ta haƙuri a za a yi ko za a dinga aika mata da abinci da gidan su. Ko ya san mijinta ya kare ko kuma an kare da aiki mijin da ya samu aiki. Sai muka bi gidan mutum da taimaka mata. Ko muka sai da taimaka mata. Ko dai in ta iya wata sana'a da za ta yi a cikin gida wanda za ta ɗan riƙe kanta irin sana'a su dabarun su na mata. Tana sayar da kuɗewa da kuka da magi ko da manja da gishiri da sukari, ko tana yin zoɓo rodo, ko tana yin kitso tana ɗan samun kuɗi, ko kuma tana yin aikatau haka ne. Wasu tana da waɗannan ayyuka, ko ta iya saƙa, ko ta tana da injin taliya, tana ɗan yin taliya tana sayarwa ga mabarta. Duk da nan dabarun ya kamata mata su iya. Gwargwadon wadatar ne gwargwadon abin da ya kamata su iya, amma a kan haka za su bari. Wajen yan dabaru na gida don saboda lokaci in ka samu tangarɗa sai su taimaka maka. Sai ga an zauna lafiya a cikin kuɗi kuma ba. Amma sai sun yi kun kan gidan ku. Ku ba ta mun karasa ba. Magana ta biyu, malaman da suka ce a gaskiya in dai miji da a gana da wanda zai riƙe mace ya aure ta daga baya ta za ta zo masa. To ba ta halitta da mutum su za su nema su ce. Za su nema su ce ba. Ba ta da wannan kawai dole ko haƙuri. Suka ce da ba mu da wani hadisi daga manzon Allah kawai daga bakin da yake ayyuka. Suka ce wannan magana Umar ko Isa da kai, amma ba wani nasi daga bakin manzon Allah da yake in miji ya samu tangarda masu da mutum. Suka ce abin da muke a cikin Qur'ani Allah ya ce min zai ta min tafi wa man qadara alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allah ba'da usri yusra. Sai suka sake a ƙarshen aya sayaj'alu Allah ba'da usri yusra. Da sannu Allah zai kawo sauƙi bayan ma'ana in yanzu ya ciyar da ɗan ƙaramin abin da ke hannunsa wata rana ma ya kasa kar ka ta sai ka rabu da shi sai Allah ba da usri ya haƙuri za a samu sauƙi daga baya. Suka ce abin da aya take kenan ki haƙuri za a samu sauƙi daga baya ba komai. To wannan magana gaskiya na ga tana da ƙarfi. Wanda zai zaka ce kowa ya tafi cewa ya tafi to ai yanzu da yawa mutane yau dai dai da magolaye.
A wasu ma wasu da wasu da yawa da suka da.
Eh?
Wato wani ne da ke hawa take yanzu da a dai ya haƙuri da ya haƙuri da wajen Allah ba da fikrin yusra bari ma mu fara fa inna ma al-usri yusra, inna ma al-usri. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال: جاء رجل الى النبي صلى الله عليه واله وسلم فقال: يا رسول الله، عندي دينار. قال: امسكه على نفسك، على نفسك. قال: عندي اخر. قال: امسكه على ولدك. قال: عندي اخر. قال: امسكه على اهلك. قال: عندي اخر. قال: امسكه على خادمك. قال: عندي آخر. قال: أنت أعلم. أخرجه الشافعي وأبو داود واللفظ له، وأخرجه النسائي والحاكم بتقديم الزوجة على الولد. وما حديث an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah ya ce: indi dinaru, ya manzon Allah, yana da dinari ɗaya. Manzon Allah ce: amsikhu ala nafsi, sai ka ya kanka da kuma wata buƙata da suka ce take. Kada indi akhar, ya ce ban da shi yana da wani. Kada amsikhu ala waladi, ya ce suka ciyar da ƴaƴanka. Kada indi akhar, ya ce yana da wani kuma. Kada amsikhu ala ahli, sai ka ciyar da iyalinka. Lafazin ahal yana nufin mace ko da ba ta da yaya, sunanta ahal, wato ta karrama take. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا. لأهله a lokacin yana da yaya, ita kaɗai ce, amma yake inni anastu nara. Li ahlihi aka ce masa ahli wannan ko kuma in ku ba ita kaɗai da ma an bace ta lafazin jami'i. قال عندي آخر، ya ce ban da wannan ina da wani. قال أمسكه على khadimika, sai ka ciyar da ba mai maka hidima. Idan an ce khadim mai maka hidima, sawa'un mace ne ko namiji. Akan ce khadim ana nufin namiji, akan ce khadim ana nufin mace, ba sai ka ce khadima ba ita. قال عندي آخر، ya ce ina da wani. قال أنت أعلم، ya ce ka sai ka sani ina za ka kake kuma sai ka sani me za ka yi. أخرجه الشافعي وأبو داود واللفظ له، وأخرجه النسائي والحاكم. حاكم يا رويته أما بتقديم الزوجة على الولد، يا قال جماعة تبدا مسكة في أن الرواية الحاكم. وعن بهز بن حكيم عن أبيه عن جده رضي الله عنهم قال: قلت يا رسول الله، من أبر؟ دباس بن حكيم عن أبيه عن جده. ما ليس والد حكيم هو معاوية ابن حيدة القشيري، له ولأبيه صحبة. ثم بابان حكيم بن وفي شيني معاوية ابن حيدة القشيري da shi da baban sa su kuma duk suna da abin duk suna da wato su da sahabbai ne. Abin nufi, Bahz ibn Hakim ya karɓo hadisi an abihi daga babansa, babansa shine wa Muawiya ibn Haida, an jaddihi daga kakansa, kakan da kuma shi Bahz ne. Ya ce kenan da Muawiya ibn Haida da shi Haida din duka musu sahabbai. Kana ya ce: kuntu ya Rasulullah, na ce ya manzo Allah, man abarru, wa zan kyautata ma daga albirru ne, laysa albirru an tuwallu wujuhakum. Man abarru, wa zan kyautata ma? Kana sai manzo Allah ce: ummaka, mahaifiyarka. Kuntu thumma man? Nake sannan wa? Kana ummak, ya ce dai mahaifiyarka. Kuntu thumma man? Nake sannan wa? Kana ummak, mahaifiyarka. Kuntu thumma man? Nake sannan wa kuma? Kana abak, mahaifinka. Thumma al-aqrab fal aqrab, sannan mafi kusanci a cikin rawa, sannan mai bi mata, sannan mai bi mata, haka da dawalai. أخرجه أبو داود والترمذي. أبو داود والترمذي ذكر وحسنه في الترمذي في حديث حسن. Tabbas dan da wannan ba Imam Ahmad ya rawaito hadisi cikin Musnad, haka Imam Bukhari a cikin littafin sa Al-Adab al-Mufrad hadisi ne haka.
Hadisin da ya gabata wala ba za a yi.
Ba ga ayo to hadisin da ya gabata na Abu Hurairah ya ce indi dinarin an fita na nafi na yi bincika iya cikin bincikawa game da ilmin tafsir da kenan daga bayani akan inganci ko rashin inganci ba, sai dai mu ƙyale ta haka sai wata ranar gida. Mun gane ne in mun sami inganci wata rana ma yi bayani insha Allah.
Har yau ban jira ba.
Akwai abin da suke kira muraja'a in ranar da Allah ya sani ƙarshen littafin Allah ya koya kuma mun je ƙarshen littafin. Akwai wani abu da malamai suke shine muraja'a da wani malami na jawo yana a Saudiya cikin malaman Saudiya zai karanta da littafi in ya kai shi ƙarshe sai ya tsaya bi Dukkan kafafi da yana bin su, yana bin su, yana bin a cikin zai gano waɗansu kurakuransa ko wani hadisi da ya barki da ya magana a kansa ba, ko ya yi magana a taƙaice, ko ya faɗi wata magana da ya ɗauke ta ingantacciya amma yanzu ci gaban ilimin sa ya sa ya gano tana buƙatar gyara, sai ya zo ya muraja'ar kafin na ƙarshe wanda ya ƙunshi bayanin gyare-gyaren abin da ake. To ina fatan Allah ya samu kuka san littafin, Allah ba mu ikon yin wannan muraja'a. Duka aiki ne mai wahala, dan wannan na nufin bin kafin tun daga na farko har yau zuwa na 96 da ake ciki. Ai aiki ne ba san ne kuma ka fara da kuma kai kafin da to amma dai akwai dai wasu muraja'a da Allah ya taimaka gyara da muka da su zan yi. Sannan irin wannan muraja'a sun ko wanda ke taimaka wa mutum da yake ba kamar ɗalibai da suke karatu tare. Wato akwai wani abu guda kuna da nisa a nan gurin mai yawa wanda tana ba mu sha'awa ƙwarai da gaske, da yawa a littafi da gwamna ba da littafi kuna ƙoƙari wajen wannan, kuma za ku duba da kusan duka abubuwan mutane da wanda suke ko malamai ne a makarantun islamiyya ko ɗalibai ne a Islamic ko ɗan turare, da kuma waɗanda suke ma ɗan boko ne ɗan su waɗansu ma'aikatan banki, waɗansu ma'aikatan gwamnati, waɗansu kaza, kowa za ka da littafi. Wannan yana ƙayatar da mu saboda kuma suke tsammani. Wannan nan yadda a matsayin ababen abin da ba a samu a waɗansu wurare daban daban, ko saboda muke tare da kowa ne da littafi ba. Akwai wanda kawai idan ma ya shirya wa'azi ne wuce ba zai taɓa zuwa da littafi. A ce masa to Allah ya dina da kuma ya abin da ya rufe ya rufe, abin da bai riƙe ba kan shi ya ga to ina za a yi ne da cewa an tashi ya da Allah ya masa barin kafin ɗin nan gobe zai karɓa. To amma wani abu kuma da waɗansu ɗalibai na ga sun tsara su a wani wuri cikin duk ɗaliban da muke magana da su, wato bin diddigin karatu, imma yana so imma wanda za a yi. Wani lokacin zan yi tuntuɓe da dama a cikin karatu ko kuma irin tuntuɓen harshe ko wani abin da ba haka nake nufin faɗa ba, ko in gina ma wani hukunci a iyakacin ilimin na da bincike na kenan, sai in samu wani ɗalibi ya kawo mai wani bincike ɗauri a kan nawa. To kaga mun ga darasi na gaba sai in magana shi yasa muke faɗin rana da kuma lamba na safe, saboda idan muka gina hukunci ba wanda yake dan mun gano kuskure ne sai muka faɗa, kaga ya rubuta cikin kafin ɗin da rana in wani zai kan kafin ɗin sai muke wannan man sai ka biya sai na tafi ko ne ko ba haka ba. Sai haka ilimin yake daga to a gaskiya a wannan ina ganin kuna da sakaci ƙwarai da gaske. Ina ganin kuna da sakaci. Yasa wani lokacin kawai sai muke muku karatu irin na wa'azi wa'azi. Akwai karatu na ilimi, akwai karatu na wa'azi. Duk da kuma yayin da ga dama zai, idan ga dama zai karatu ilimi da yawa, to wani lokacin in mutane ne ƙwaƙwalwar su ba ta kama karatu ilimi da yawa, kawo ababe na ilimi masu zurfi zurfi haka sai ga mutane sun fara gungubi. Amma in kai wa'azi sai a fara ko a sosai. To ya danganci a wani salon mutane su ga suna sauraron ka. Ina fatan yana son yau ka.
Hadisin da wani wata da na biyan ya tsakanin
Ina wuta ne an gane. To mun ta kuma zan fice da rabon ya kai ta nan gurin. To shi ne ya dace da an ja ai shi ne ya dace da wata da mutum nan. To sai mu suka haka abin da muka faɗa zama dai Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke kuskure ko kuma da marji Allah ya tsare mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na farko, da Allah waɗanda ba su je an amsa tambayoyi, an kira tambayoyin su ba saboda tambayan da su yi nasaba da karatu da aka gabatar ba. To na farko, ana roƙon ɗan agaji don Allah su fita da wuri gobe kuma su je da uniform ɗin su saboda wani manyan dalilai. To bai sa ba. Waye
Wanda ba shi ne wasu bayani.
bai sa suna ba, bai sa abin ba. Kan kawai.
A yake ta kawai.
Daga sakataren yawo. To, tambaya ta farko, malam, zan nake da matana a lokacin da muke amarci muna jin daɗin rayuwa tsakanin mu da ita. A cikin haka ne sai ta tambaye ni cewa wani irin so nake mata, sai na ce na yi miki alkawari ba zan sake ki ba har abada. Sai da shi saɓani ya shiga daga baya har ya kai da ta je gidansu, sai iyayenta suka ce in ban sake ta ba to duk abin da suka yi ni na so ni na jawo. To malam, me ya hukuncin wannan alkawarin da na yi da farko?
Ya alƙawari Da miji ke wa matarsa iri biyu ne, akwai wanda wajibi ya cika, akwai wanda ba dole ba ne ya cika. A lokacin da ake cikin amarci kowa zai iya faɗin kowane abu, musamman irin masu auren farko tsakanin saurayi da budurwa, har wani alƙawari ake yi da bashi da juna, ai da zan taɓa yin kishiya ba, ai da zan yi kaza kaza, alhada bayan da ko kuma wajen tuna duk wannan barazana dai ana yin ta. To irin wannan sai daga baya mutum ya fara manyanta kuma sai ga shi wanda abin da ya gina duk a cikin kuruciya mai gina shi ba haka ba ne ba. Wannan ba dole ba ne mutum ya cika wannan alƙawari. Har ka alƙawarin ciki da kai, wannan alƙawarin da ka gina shi tsakiya ba za ka fice ta ba, alƙawarin na kuskure, alƙawarin na kuskure, domin saki wani abu da zai ta lafiya kaddaro, kuma dalilan da ke sa a ciki akwai abin da dole ka fice ta misali mahaifin sara'i kan da ka dole ka fice ta babu da ta iya, ko mahaifiyarka babu da ta iya, ko kuma ta wani abin da kai ci gaba da zama da ita aibu ne gare ka biyu shafi addinin ka, ya shafi ƴaƴanka, dole ne ka fice ta. Kaga a nan gurin kuskure ne wannan alƙawari. Da haka yanzu kai kana tsakanin al'amura guda biyu, idan kana ganin za ka iya furzawa don ka cika wancan alƙawari naka, kuma ita za ta baka cikakken haɗin kai, domin duk wani idan ta zaka riƙe ta, in dai iyayenta sun kawo kanta tana tare da su, to kai ba za su taimake ka. Yanzu zai zanto cewa ita ba ka da goyon bayan ta kuma ba ka da goyon bayan iyayenta, wanda aure zai wahala ya gudana cikin daɗi a kai. Amma in tana tare da kai, ka gamsu da wannan ɗari bisa ɗari, to ya halatta ka ja har su gaskiya cikin da al'amura ya su kayi. To da dama an ka samu wannan daga ɓangaren iyaye kuma daga ƙarshe mutum ya ci nasara a kan. Amma in ita ba ta tare da kai, ta tare da iyayenta, to kai ba ka da wani, ba ka da kyau a hannunka. Mafi kyau ka fice ta karɓar abinka shi ne maka.
Ayar Qur'ani ta umarce mu da mu auri mata biyu ko uku ko huɗu. Sannan nace idan ba za ku iya adalci ba to ku auri mata ɗaya. Ina son malam ya yi mini ƙarin bayani a kan irin adalcin da ake nufi a nan.
Sai kuma magana ta cewa ayar Qur'ani ta umarce mu ba umarta mu ba, ta halatta mana ne. Dan dai umarni ne dole mu yi. To amma halatta mana ne. Halal ne da auri mata biyu, uku uku har zuwa huɗu. Idan mutum ya zai adalci, amma dan mutumin da ya san da zai adalci ne sai ya tsaya akan mata guda ɗaya. Maganar adalci ko mun ya faɗa cewa da adalci shi ne da ya kamata sai ka ba ka fifita wata akan ƴar uwarta ba ta fuskar abinci da sutura da wurin kwana da kuma rabon kwana. Wurin kwana yana nufin inda suke zaune gida, irin masaukin da ka ajiye wancan za ka ajiye wani, wancan ɗaki da wancan na ɗaki ɗaya, wancan kuma suke da falo daban ɗakin daban, wannan ba suke da falo daban ɗakin daban. Haramun da ya fifita wata kai mata ɗaki da falo daban ɗakin daban, wancan kuma kai mata ɗaki guda ɗaya babu falo, alhalin kana da hali, wannan haramun ne. Dole ne ka da ta fuskar waɗannan al'amura. Amma dole ta fuskar son zuci wannan ba za ka iya. Allah ya ce wannan fuskar biyu an ta adire zan mutai wala wa'ai da ka fara ta buɗe kullum lalle ka tafi har mu'allaka. Wannan shine adalcin da ake nufi. In ka san cewa ba za ka iya yin wannan adalcin ba, to ka taɓa ka akan guda ɗaya shi ne ya fi maka. Ma'ana idan ka auro ɗayar dole za ka fifita ɗaya kan ɗaya ta fuskar abinci ko rabon kwana ko sutura, to wannan bai halarta ba. Idan kana cikin irin wannan yanayin ka kula ma za ka kara aure, sai dai ka tsaya akan mata guda ɗaya. In kun rabu da ita ka sauke wata, in kun rabu da ita ka sauke wata.
Waɗansu suna cewa duk mai mata ɗaya ba adali ba ne.
Wannan ba gaskiya ba ne. Domin akwai mutumin da ba wai rashin adalci ne ya hana su ƙara aure ba. Ƙarfin sa da yake da shi yanzu da zai iya riƙe mace biyu sai guda ɗaya. Amma inda zai samu hali zai iya riƙe huɗu ma kuma biyu ya adalci. Ba za mu da ƙarfin riƙe mace biyu sai ya tsaya kan ɗaya sai ka tashi ba adalci ba. Akwai mutumin da ba da ƙarfin sha'awa. Matar da guda ɗaya ta riga ta wadatu. Idan mutum ya aure ta biyu ba zai iya gamsar da su ba, to biyu. Wannan sai ya tabbata akan guda ɗaya shi masa alheri, amma ba da ba adali ba ne, tunda haka Allah ya halitta shi a yanayin sa. To wannan shi ne mutum zai yi. Ko mutum baya da matsalolin da ya ajiye mata, gidan da ɗaki ɗaya ne na matar ko kuma ɗakin yara. Idan ya aure wasu yara na za a ce kuma ba da halin da zai ƙara wani ɗaki.
Ka ganin wurin dan baya da halin ƙari ne, da haka bai ƙari ba, da haka ba ka ce masa da adali ne. Wannan kuskure ne faɗin wannan magana.
Kamar yadda waɗansu malamai suke cewa yin zane haramun ne, to shin mata da aka yi su don yin ado wa mazajensu, idan aka yi musu zane a fuska don ado kawai ba don ƙabilanci ba, kuma haramun ne?
Ai dukkan ado da za a yi su ne ya kasa inda shari'a ta iyaka ne. Da zarar ya shiga inda shari'a ta haramta ya zama haramun. Kaurin ba da haka babu wanda za a yi ce waye zai ado da zane ne dan Allah. Babu wanda ya kuma da wannan ake ya halatta haramun ne kaurin ba babu wata magana.
Malam, manzon Allah yana iya zama ajnabi da sauran mata da ba nasu ba?
Eh, ba da na ce shi da azumi ko kuma da ya halatta aure su ne ba ku banga ne. Ya da mutum kuma dan da ce manzon Allah ajnabi ne da sauran mata. Ajnabi ne mana. Cikin sauran matan da ya yi aure wanda ya aura. Inda ake shi ba ajnabi ba ne muharrami ne aure ya halatta aure su. Ya halatta. Amma tun da ya aure su ya zama kenan ba muharrami su ba ne. To shi abin da muke yi.
Malam, idan mijin mata ya ƙi biya mata kuɗin makaranta kuma yana da halin biya, shin za ta iya ɗauka a cikin kuɗinsa ta biya?
Ƙwarai ya halatta. Ko da makaranta ce ba ne an kuke makaranta ba. Amma galibi ko muka fahimci wannan tambayar a matsayin tana makaranta ta islamiyya. Kuma shi ba ya ba da kuɗin wata. Idan ta zo ta karɓa ba zai bayar ba, kan makaranta kuma an azazzale ta. Ya halatta ta ɗauka cikin dukiyarsa ta biya da sani ba. Ba komai a kanta. Bil ma'ruf kun yi ta ne.
Malam, dangane da hadisin Hindu, wato hadisin da ya magana akan da ta nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu suna kafa hujja kan cewa wai ma'aikacin gwamnati wanda gwamnati ba ta abin da yake wadatar da shi, to abin da ya saura a hannunsa na kuɗin gwamnati zai yi amfani da shi. Shin haka yake?
To shi ma mace ne. In ya ce shi mace ne to shi kenan sai mu ce masa eh to kai na Hindu ne. Amma ko ba Hindu ba. Ya ne da shi ya ko ta da ta tsari da mu ne. A wannan ma'aikata suna da ƙungiyarsu da suke neman haƙƙoƙinsu a wurin gwamnati ta hanyar wannan ƙungiya. To sai su bi su duka su nemi haƙƙoƙinsu ta hanyar wannan ƙungiya. Amma idan ka buɗe ƙofar cewa ya halatta ma'aikacin gwamnati ya ɗauka don saboda albashi baya wadatar sa, to za ka da tabbas ɗin cewa duk wanda zai ɗauka zai ɗauki daidai buƙatar sa. Ka samu da masa ƙofar yin sata. Kuma za ka sa wannan ya zanto da wanda albashin ya wadace da wanda bai wadace su ba kowa ta halatta masa ne ya sata. To kuma ta buɗe ƙofa ta sirri mai faɗin nan. Da haka abin da ya yi ne idan ma'aikacin gwamnati albashin sa bai wadata sa wani haƙƙinsa an maƙalƙale masa, sai bi ta hanyar da ta dace don yin haƙƙinsa ta hanyar ƙungiyoyin na ma'aikata. Ƙungiyar ma'aikata ɗin da inda za su tsaya tsayin daka ya za su gani ba dukkan haƙƙoƙinsa a wajen gwamnati. To amma matsalar shi ne gwamnati na iya sayan shugabannin ƙungiyar ta ma'aikata ta biya. A ba ku ɗan kuɗin don kan gidan su shugabannin. In kuna buƙatar ƙari misali kashi 40% sai a yi muku kashi 15%. Ko kuma za a ba ku wata kwangila wanda kowa zai samu yar miliyan 5 5 ko 10 10 shi kenan sun shiru sai tunda an samu wannan ƙari 15% wanda yana da 15 ɗin. Wannan na iya faruwa a Najeriya ce. To amma inda za su tsaya su nemi haƙƙin yan uwansu sosai za su samu. Kuma inda su kansu ma jami'an gwamnati da ita gwamnati akwai tsoron Allah da takawa. To gwamnati da ake babu tsoron Allah kuma yadda ake magana a yi shari'a ma'ana duk abin da kuka suna tabbatarwa za a samu gyara na adalci rayuwa a cikin gudanar da gwamnati. Wannan shi aka rasa a Najeriya ko sa ba a jin daɗin kuɗin. Amma yanzu kuɗin da ake samu a Najeriya ai tun da aka halittu Najeriya ba ta samun kuɗi irin yanzu. A zo yi kowace jiha ana rabo a bawa wata jiha biliyan 1 wata biliyan 1 da dubu ɗari uku a kowane wata na miliyan 1,300,000 wata dubu ɗari huɗu wata dubu ɗari biyar. Karamar hukuma rinka ba ta miliyan 30 30 wata miliyan 35 duk kowane wata.
Dole ba sai wannan. In za a sarrafa ta hanyoyin da suka dace ba ƙaramin aiki ba. To amma za a sarrafa ta hanyoyin da suka dace. Shi yasa ta za a jin daɗin yadda rayuwa take gudana. Kuma yanzu da su babbar musibar da take fuskantar mu jiya ne ko shekarar jiya an tashi da karatun ɗan uwan su bani bayani. Yanzu ɗalibi in yana karatu a jami'a a Najeriya da wanda yake a wajen jami'o'i sai na wata ƙasar ya kare karatun jami'a da shekara 2 ko 3 sannan in Najeriya ya yi. Saboda ne digiri ɗin ya kai shekara 4 ƙarshen da kai shekara 6 kana yi ba. Saboda ne ya yi yau a yajin aiki, gobe a yajin aiki, ba jami'o'in mu sun kasa tsayawa shekara 2 ana tafiya aiki daidai da mai an yajin aiki. Wannan yajin aiki yana koma ga mun. To yanzu zai ba mu zama sai san gaba ɗaya ma maganar jami'o'i ba ya shigar da karatu ba ya cikin magana ba. Ya zama kwamiti da ma zai fara sauraron ma mutum da bakwai daga nan zuwa tsakiyar Julai ko kuma ƙarshen Julai ko wani abu makamancin haka. Da kuma wannan abin da yake faruwa shi ne tun da yana buƙatar karɓo bashi daga ƙasashen waje. Sai kuma dole za su bashi ƙa'idoji na karɓar bashi. Cikin ƙa'idojin karɓar bashi dole ne ya kasance ya ka gina da za a ɗaukar karatu gaba ɗaya haka. A zo a raba karatun nan, karatun Najeriya ya yi arha da yawa. Ya kamata gwamnati su janye iyaye su rinka biyan kuɗaɗe da 'ya'yan a jami'o'i. Kuma ya kamata a kare kuɗin jami'o'i. Kila kowane ɗalibi ana buƙatar mafi ƙarancin abin da zai biya, misali zai biya ₦70,000 ko 80,000. A cikin 80,000 da za a biya, gwamnati ce za ta bayar da 40,000 kaɗai, sauran kuma 40,000 iyayen yara da ɗalibai su za su biya da kansu. Idan Allah idan an yi wannan ma za a cuta. Ka zama magana talaka ka ce mu saboda ba mu a nan wajen da mu saba biyan kuɗin makaranta ba. Mutanen kudu sun riga sun daɗe suna biyan kuɗin makaranta tun daga firamare, sakandare har zuwa jami'a. Amma mutanen nan arewa su ne su saba dama su biya kuɗin makaranta ba, ko da firamare din ba. Ko islamiyya ba saba biya ba, kuɗin Laraba aka saba. To a ce ɗanka sai ka ga 40,000 zai jami'a, wannan 40,000 ɗin a shekara yana daga cikin ka'idojin da ya ake so a ginda ya yarda su kenan, kuma ya yarda zai karɓa don zai sayi bashi da zai. Duk muna zama nan shiru ba a san mamaki. Ita ga wannan irin zalunci da ake ina abin da ke hana ƙasa ta kasa samun zama lafiya kuma ta kasa samun walwala. Wahala irin wannan Allah ya rufa mana asiri. Da haka da da ya kamata illa mu karfafi gwamnatocin da suka so wasu aiki da shari'a musulunci ne tabbata aikin ya tafi da tsari. Kuma su gwamnati su fahimci cewa ba kawai a sanya doka ba a ce an yi bikin aikin shari'a musulunci kadai, aiki ne jawur. In da ana wata rayuwa ta daban, to yanzu fa za a shiga sabon salon rayuwa. In da akwai wata alfarma da wani wani ɗan wani wani jikan wani wani ɗan jam'iyya wani ɗan wani ne, yanzu ba magana wane ne wanda ya bi da tsarin za su da shi. In da ana fata da kwangilar ƙarya aikin da za a yi na miliyan 10 a yi kwangilar a ɗauka miliyan 30 ko miliyan 40. To dukkan waɗannan ta dole a tabbatar cewa haramun ne kuma dole a dakata. Kuma in da ba tare wani tunani ne ko dole a tare wani tunani. Abin da kake shi ne gwamnati ne ko da tunani za ta mana ba gwamnati ke tana mana gudana sun sani to yanzu mutanen kudu maso yamma suka yi jirgin da zaɓe daga kan kasa na boko ba dan kai ba dan saboda suna son a ba su shugabanci. Wannan rigima da suka yi aka yadda aka ɗauki shugabanci aka ba su, yanzu ko mutanen kudu maso gabas sun fara rikici. Sai in suka kullo ya rikici yanzu shine a raba Najeriya. Abin da suke so sai da an zo shi ta yan kudu kuma su shugaban kasa ya fito daga kan Allah sai dan kar a raba Najeriya. Da Allah na ko ba yanzu ko sai da lafiya. To idan an yi wannan sai a suka ɗan middle belt su kuma suna ta da rigima a raba Najeriya. Su ɗan yi kasa kasa da ƙone ƙone sai su kuma a lallace kar a raba Najeriya sai a kaza. Duk a cikin waɗannan ganin mu ba ta mana tunanin ne ya kamata mu kuma a mana. Ya kamata a ce ganin mu sun fara tunanin yanzu ko magana mu dogara da kuɗin man fetur ta yi. Wallahi in muna da gwamnoni masu ci ya da mota in mun take cikin yawa ya kasa ma irin Najeriya a ce wutar mu ta zanto an yi centralizing din wutar lantarki ai da ba za a same ta ba. Da gina tare da ƙasar Saudiya. To lokacin da gaba ɗaya da baki da suka zo da suke da nau'in ɗan Pakistan ba su tsara ma aka tsara aka ce miliyan 15 zuwa 18 adadin population din ƙasar Saudiya. Amma ƙasar wutar lantarki ko ba central take ba. Madina wutar lantarki ta daban, Makka ta daban, Riyadh daban. To a nan gurin inda a ce mutanen da suna da kishi da zai ne ne na su.
Arewa maso gabas. Ba mu da tafkuna da koguna da ruwan da za mu iya asasa wutar lantarkin da za ta samar da wannan.